Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, ‘'ya'yan uwana musulmi, na godiya ga Allah wanda ya umarce mu da mai riko da igiyarsa, ya hane mu da rarrabuwa da saɓani. Ina shaidawa babu abin bautawa da cancanta sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya a rububiyarsa da uluhiyarsa da sunayensa da sifofinsa. Ina shaidawa lallai Annabi Muhammadu bawansa ne ko manzansa ne, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da wanda suka bi bayansu da kyautatawa har tashin ƙiyama. Allah ka saka mu cikinsu. Bayan haka, ‘ya'yan uwana musulmi, ina yi maku wasiya da karan kaina mu ji tsoron Allah Maɗaukaki. Wannan ita ce wasiyar da aka yi ma na farko da na ƙarshe, kuma ita ce ƙauna. Duk wanda zai ce maka ka ji tsoron Allah, wannan mai ƙaunarka ne, domin jin tsoron Allah shi ne matattakala da tsani da ake samun shiga aljanna. Shi yasa Allah Maɗaukaki ya ce, haƙiƙa mun yi wasiya ga wanda muka baiwa littafi gabaninku da ku karan kanku cewa ku ji tsoron Allah. Allah ka ƙare mu da jin tsoronka, Allah ka ba mu ikon bin dokokinka da nisantar hane-hanenka. ‘Ya'yan uwana musulmi, menene dalili da sabubba da ke sa ake samun saɓani ne tsakanin ahlus sunna da wanda ba su ba? Me yasa aka kasa samun fahimtar juna? Me yasa ake rigingimu ne? Me yasa an ƙi a zama abu guda? To ya kamata mu san dalilan. Likulli shay'in sababa, dukkan komai yana da sababi. Da za a koma a duba sabubban a gyara, wallahi ba sai an ce a haɗu ba, ko ba sai an ce a daina rikici ba,
ba sai an ce a daina kaza ba. Daga cikin dalilan, ‘yan uwa, shine duk lokacin da za a saba ma wato wuraren da ake samo ilimi, wato ainihin abin da ake ce masadiru talaqqi, ina nake samo, ina ne sources ina na dalili da hujja da nake dogaro in bauta ma Allah da shi. To su wanda suke ba ahlus sunna ba sukan saba ma ahlus sunna wajen dalilai da inda suke samo dalilansu. Su kam ahlus sunna suna dogaro ne da littafin Allah Alƙur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam a bisa fahimtar magabata na ƙwarai, sahabbai kenan, tabi'ai, atba su Imamu Malik, Allah ya masu rahama. Sannan su ko wanda ba su ba, ahlul ahwa, su kam suna ƙaddamar da hankulansu ne da son zuciyarsu da zantukar malamansu ko shehunansu akan nassi da wahayi da Allah ya saukar. Za a ce Allah ya ce, sai su ce a'a, wane ya ce kaza, ko a mafarki kaza, ko kuma a wuri kaza. Wannan shi ke kawo saɓanin. Da a ce za a dunƙule ya zama duk ƙur'anin nan da sunna bisa fahimtar magabata za a tsaya, wallahi musulmi da sun zama abu guda, kuma da sun buwayi duniyan nan ta kafirai. Abu biyu na biyu shine domin su suna farar da wani abu a cikin addini wanda asali babu shi. Gashi Annabi ya ja kunne ya ce wanda duk ya fari wani al'amari a cikin al'amarinmu wannan wanda babu shi, to an mayar masa. Kenan al'amarinmu wannan shine addininmu wannan, ba al'amari na duniya ba, ƙera fanka, ƙera lasifika, ƙera mic, wannan al'amarin duniya ne, ba shi Annabi ke nufi ba. Al'amarin addini, wanda duk ya ƙirƙiri wani abu ya kawo ciki, to an mayar masa. Su ahlus sunna ba sa yadda su bi abin da yake ƙirƙirarre ne cikin addini, wannan ke sa ake samun saɓani. Abu na uku shine wato ainihin su sukan ƙoƙari su tsaga wato tafiya ta musulmi. Asali abi Allah, abi manzo, wannan shine asali. Shi yasa sahabbai suka zauna lafiya, suka zama abu guda. Amma daga sadda za a zo a kama wata hanya ba ta Allah ba, ba ta manzo ba, to dole al'umma za su rabu. Shi yasa Allah ya ce wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiya, ku bi ta,
kar ku bi hanyoyi sai su raba ku da hanya ta. Wannan hanyoyi, wannan aya, manzo sallallahu alaihi wasallam Da kanshi ya fassara ta. Abdullahi ɗan Mas'ud suna zaune da manzo, sai ya ga ya ɗauki wani abin zane ya zana dogon zane ƙwaya ɗaya a gefen shi ‘yan ƙanana dama da hagu, ya ce wannan ita ce hanyar Allah. Ya jawo wannan ayar, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Annabi da kanshi ya fassara wannan aya ma'anarta. A gefe annabi ya ce to kowace hanya banda waccan miƙaƙƙiyar a kanta akwai shaiɗan yana kira. To yau ‘yan uwa, mun saki hanyar Allah, hanyar manzo, an zo da wasu ƙirƙirarrun abubuwa da babu su, ya za a yi a haɗu? Ya za a yi a zama abu ɗaya? Dole sai wanda suka ƙirƙiran sun watsar, sun dawo asali, sun riƙe tushe, shi kenan ba wani maganar mitin ko taro, an riga an haɗu. Amma duk sanda za a haɗu, ni na bi Allah da manzo, wancan ya bi son zuciyarsa, wancan ya bi wani mafarki, wancan ya bi wani kaza, babu yadda za a yi mu haɗu. Dalili na huɗu shine suna gabatar da son zuciya akan nassi. Shi kuwa duk sanda aka bi son zuciya aka saki nassi, to ɓata za a yi, domin Allah cewa a fara'aita man ittakhadha ilahahu hawa, ya kaga wannan da ya riƙi son zuciyarsa a matsayin Allahnsa abin bauta. Wannan shi ke jawo duk wanda zai saki Ƙur'ani ya saki sunna, ya bi wani abu daban, wallahi ya bi son zuciyarsa, kuma ba za a taɓa haɗuwa da shi a tafi lafiya ba har sai ya dawo daga wannan abin son zuciyar, ya dawo kan nassi, ya dawo kan Ƙur'ani. Abu na biyar, wannan a taƙaice kenan sabuban da ke kawo rashin fahimtar juna da saɓani tsakanin Ahlus sunna da wanda ba su ba, shine lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu saɓa masu ‘yan bida'a, mu nisance su. Shaidu a hadisi da ya faɗi, dogon hadisi, cewa al'umma ta kasu daban-daban, al'ummar Yahudawa kashi 71, al'ummar Kiristoci kashi 72, ya ce al'umma ta za ta kasu kashi 73, amma ƙarshe sai ya ce kullu hafin nari, 72 dukkansu suna wuta, illa wahidatan, sai ƙwaya ɗaya tak, ita ce cikin rabe-raben nan wanda take a daidai, ita ce ba za ta tafi wuta ba. Ƙalu, sahabbai ba su shiru ba, ba su ban manzo ba, saboda magana ce babba, sai suka ce masa mahiya ya Rasulallah, mecece wannan ƙwaya ɗayan da ita ce ba ta a wuta cikin al'ummar kada za su rarrabu? Ƙala, ya ce ma ana alaihi yau wa sahabi, su ne wanda suke akan abin da nake a yau da ni da sahabbaina, suke kan Ƙur'ani da sunna bisa fahimtar manzo, bisa fahimtar sahabbai, wannan su ne kinan ba su kan ɓata. To yau sai bayan tafiyar manzo, dama ya ba da labari za a rarraba, man ya ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, in wanda ya rayu cikin ku, ku sahabbai, zai ga saɓani mai yawa. Amma sai ya ce nan ma alaikum bi kitabillah wa sunnati, na hore ku da littafin Allah da sunnata, shine maganin rarrabuwa. To yau ƴan uwa, annabi ya gaya mana wannan, saboda son zuciya sai ka bi wata magana da ba ta da asali da tushe, ko wani hadisin da bai inganta ba, ba maganar manzo ba ce, ba magana, duk waɗannan ababa su ne suke jawo ake samun saɓani tsakanin musulmi, wanda kuma bai kamata a ce kai ka zama imma ba, ka riƙa cewa a'a kowa daidai yake. Baya yiwuwa a ce dukka da ƙarya da gaskiya su zama abu guda, wai a ce duk daidai suke, ka zaɓi wanda kake so ka bi. Wannan magana kuskure ce. ‘Yan uwana musulmi, mu sani lallai Ahlus sunna suna saɓa ma wanda ba su ba, ba haka kawai saboda son zuciya ko don ƙiyayya ko don a kasa zama lafiya ba, a'a, saboda ita gaskiya ɗaya ce tak, ba ta rarrabuwa, ba ta zama daban-daban, tana tare da wane, tana tare da wane, a'a, in dai aka saɓa to ainihin gaskiyar tana wuri ɗaya, ɗaya wanda ya saɓan ba a daidai yake ba. Shi yasa Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah, in kuka saba a wani abu a wannan addinin, kuma da shi zuwa ga Allah, kuma da shi zuwa ga manzo. Sai a koma a ce mai Allah ya ce, mai manzo ya ce, Sai a sami fahimtar juna. Gaskiya ɗaya ce, ba ta rarrabuwa. Sannan wannan addinin tauƙifi ne, addini ne da babu son zuciya, ba da ra'ayi, ba da faɗin wane da wane ake yin addini ba. Shi yasa ya zama addini ne tsararre, ba ƙari ba ragi, yana nan daidai tun yadda Annabi ya ce Allah ya cika mana addini, aka saukar da aya, an cika mana ni'ima, to addini fa ya cika, ba wani wanda zai zo a yau ya ce wannan abu addini ne. Shi yasa Imamuna Malik, Allah ya masa rahama, tun a zamaninsa yake cewa duk abin da bai zama addini ba a zamanin wato manzo, to a yanzu a zamaninsa shi wannan abin ba zai zama addini ba. To idan Imamu Malik ya faɗi haka, wanda yake ya rayu cikin ƙarni na biyu, to ina gani ga kai a yau a ƙirƙiri abin da babu shi cikin Ƙur'ani, babu shi cikin sunna, bai inganta ba, wani ya ce shi za a yi. Wannan duk shi ke kawo saɓanin da ake gani wanda bai da daɗi. Kamata ya al'ummar musulmi su zama abu guda, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Kalmar nan ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ta ɗaure mu mu zama abu guda, shi zai sa mu yi ƙarfi mu tunkari ƙalubalen da muke fuskanta daga kafiran duniya a yau. Ya uwana musulmi, mu sani lallai wato ainihin saɓawar da su Ahlus sunna suke ma ahlul ahwa yana faruwa ne domin a kiyaye addini, domin a katangance aƙida, domin idan aka yi shiru ba a irin wannan bayanin, to sai bid'a ta yaɗu, sai son zuciya ya yaɗu, gaskiya sai ta ɓace. Dan wani in ba a yi mashi bayani ba sai ya ɗauka ai duk ɗaya ne, ai ko ina ma duk abin da ake daidai ne. Kaje ba haka ba ne ɗan uwa, gaskiya ɗaya ce, sauran duk abin da ba ita ba sunan shi ƙarya. Saboda haka yayin uwa, ya wajaba gare mu a wannan babin mai riko da littafin Allah da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam bisa fahimtar magabata na ƙwarai, mu guji bid'a da wanda suke yaɗa bid'a, da sannan mu yi masu addu'a Allah ya shirye da su, Allah ya dawo da su kan hanya, domin kullum addu'a muke, Allah ka ba mu aljanna, ka shigar da mu aljanna da dukkan al'ummar musulmi. Ba za ka so a ce ga wani ɗan uwanka ne ya ɓalle sadda za a tafi aljanna shi ya yi wani wuri ba. Shi yasa muna addu'a Allah ya shirye su. Abu na ƙarshe da za mu ɗan taɓa shi ne, yau kwana 2 kenan za mu ce, wato ainihin kafin ranar jiya aka yi wata rana ta tunawa da 'yancin Najeriya, wai ta sami 'yanci ita Najeriya. To shine muke tambaya, da haƙiƙa ne, gaske ne 'yancin an same shi ko suna ne? A musulunce za mu kalli wannan magana sai mu duba cewa lallai kam wato mu abin da ake ce ma 'yanci shine bawa ya kuɓuta daga bautar wani ba Allah ba, ya zama mai bauta ma Allah shi kaɗai, mai biyayya ga Allah shi kaɗai. Wannan ita ce cikakkiyar 'yanci. Yasa Allah ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bauta ma kuma kai kaɗai muke neman taimako. To 'yanci na farko, ka zama kai bawa ne na Allah, Allah kake bauta mawa, to ka sami 'yanci na farko. Sadda duk ka zama zuciyarka ta ta'allaka da wani, shi kake jin tsoro, shi kake bauta ma, shi kake jin zai maka, shi zai yaye maka, shi zai baka, to nan baka sami 'yanci ba, ko da a zahiri kana ganin ka samu. Na biyu, haƙiƙanin istiƙlali ‘yan uwa, 'yancin kai shine ya zama cewa siyasanmu da tattalin arzikinmu da zamantakewanmu duk ya zama cewa namu ne, yayi nesa da tsari na wasu kafirai na duniya. Ya zama mun dawo da Turawa suka tafi suka bar mu, to sun bar mu a jikinsu, to su bar mu har da tsare-tsarenmu, amma ya zama tsarin su muke bi, siyasar su muke bi, tattalin arziki sun makure mu, mun kasa motsi. Wannan har yau 'yanci bai gama samuwa ba. Ya 'yan uwa, mu sani yana daga cikin samun 'yanci shine mu koma zuwa ga addininmu na musulunci. Kafin zuwan Turawa su zo su yi mulkin mallaka, mu a nan Najeriya arewaci muna da addini, muna da tsari da siyasarmu da kotunanmu da zamantakewarmu, ana zaune lafiya bisa daula ta Shehu Usmanu ɗan Fodiyo. To mu koma kan wannan tsarin, shine cikakken 'yanci. Amma har yau babu wannan 'yancin, ba a isa in wani ya kashe wani a kashe shi ba, in ya sata a datse masa hannu, in ya kaza.
Waɗannan abubuwa duk an ƙi tun da Turawa suka zo, ko da suka tafi ba mu sami ‘yanci a wannan layin ba. To lallai har yau mu a wurinmu ‘yanci fa da saura, bai samu yadda muke son shi ba. Wannan ko ya faru da yawa daga cikin garuruwa na musulmi da aka yi musu mulkin mallaka, Najeriya tana ciki. Ya zama Turawan mulkin mallaka masu jan kunne sun fita ne da sojojinsu su karan kansu kawai, amma dokokinsu da tsare-tsarensu da harshensu da tsare-tsare na gudanar da ƙasa akan nasu ake tafiya har yau. Shi yasa mulkin mallaka har yau ana cikinsa, suna ne na cewa babu Turawa su karan kansu, wancan DO ne, wancan EO, wancan waye, babu su, sun tafi, amma tsare-tsare har yau nasu ne. Shi yasa muke cikin halin da muke ciki, basussuka sun mana yawa akan wato ƙasanmu, sannan rashin tsari, rashin tsaro, rashin zaman lafiya, tattalin arzikinmu kullum baya yake. Ka fita yau garin nan da za ka ga motoci na ta gittawa sababbi, titi cike da al'umma, yau sai ka ga sai a daidaita sahu, su ma ga su nan alama ne na talauci. Shaguna da da suke buɗe da kayan sayarwa, yau sai ka ga shago in ka ƙirga 50, wajen guda 40 kusan rufe suke, ba abin da za a sayar. Ina maganar ci gaba ta tattalin arziki? Mu dai in an ci gaba a wani ɓangaren na ƙasar, wallahi mu dai a arewa ba a ci ba. Saboda haka ya matasa, mu tashi mu yi tintintini, mu gane cewa tattalin arzikinmu da siyasarmu da zamantakewarmu har yau tana cikin inda take ciki. Sai mu tashi mu farka, tunda ƙasarmu ce. Bikin tunawa da ranar ‘yanci rana ce da za a cusa ma ‘yan ƙasa son ƙasarsu. Ya zama kana son Najeriya, kana son cigabanta, kana son arewa, dan nan Allah ya halicce ka, nan Allah ya aje ka, sai ka so yankin, ya zai ci gaba, ya al'ummar ka za ta wataya. Wannan babu laifi a sa ma ‘yan ƙasa da yara kishin ƙasarsu, amma kawai ya zama cewa da sunan ‘yanci kullum baya muke ci, ‘yan uwa, wannan kuskure ne. Kafirai komai na hannunsu, su suke gudanar da dukiyarmu da makamai, sai yadda suka ce, tintintini namu komai na hannunsu. Saboda haka ya ‘yan uwa, wato biki na tunawa da wato ranar ‘yanci bai kamata a ce ɗaga tuta da bukukuwa shine kaɗai za a ɗauka ba. A'a, ‘yanci cikakke shine za a kimanta shi idan mun zama muna da shari'ar mu, muna bin dokokinmu na Allah da ya tsara mana, muna da samun ‘yanci ta ɓangaren gudanar da siyasar mu, zamantakewar mu da komai a ƙasar mu, to wannan sai mu ce muna da ‘yanci. Amma a halin yanzu haƙiƙanin ‘yanci a Najeriya sai mun koma zuwa ga littafin Allah, sai mun koma zuwa ga addinin Allah da shari'ar Allah. Wannan shine za mu ce mun sami ‘yanci. Amma har yau da sauran rina a kaba, shi yasa ake ta kakkashe mu, aka mai da mu yadda muka zama. Sannan wato siyasar mu da ainihin wannan bikin tunawa da ‘yanci za yiwu ne lokacin da muke dogara da arzikin da Allah ya ba mu a ƙasa, arziki na ma'adanai, arziki na dabbobi, arziki na noma, arziki na mu kanmu yawan mu, sadda muke cin gajiyar shi, to sai mu ce lallai mun sami ‘yanci. Amma yanzu, a halin yanzu, tattalin arzikinmu kullum yana zama abin tausayi. Ba masallacin da za a yi sallah a tashi wani bai tashi ya bara ba, kuma kana kallon shi za ka ga mabuƙaci ne, matalauci ne. Alamar me? Lallai tattalin arzikinmu yana cikin halin ƙaƙanikayi. Ya ‘yan uwa, ku sani lallai abin da Allah ya ce mana, idan shiriya ta zo maku, to ku bi wannan shiriyar, kada ku yadda ku ɓata, sai ku taɓe, sai ku lalace. To shiriya annabi ya zo mana da ita, yadda za mu sami zaman lafiya, tattalin arzikinmu ya kyautata, rayuwarmu ta yi kyau. In muka koma muka waiwaya ya annabi ya rayu da sahabbansa, ya tabi'ai suka rayu lokacin Abdul Umar, wato ainihin Ibn Umar, Umar ko Umar bin Abdulaziz, lokacin wadata ta samu. Me yasa? Saboda tattalin arzikinsu an gina shi akan tsari na musulunci, ba tsari na son zuciya ba, ba tsari na ƙabilanci ba. Ya ‘yan uwa musulmi, wato ainihin wannan mulkin mallaka da aka yi mana muke cewa mun sami ‘yanci, to har yau da saura ta ɓangaren aƙida, dan sai mun dawo mun zama Allah muke ma Jibinta, shi muke wala'i, manzansa, muminai ‘yan uwanmu, mun so junanmu, to sannan ne ‘yancinmu ya tabbata. Wajen hukunci, a sanya shari'ar Allah, dokokin Allah su zama su ne dokoki a kotunanmu, ba dokoki na yammacin duniya ba. Hakanan tattalin arzikinmu ya zama ana ainihin bunƙasa shi don ci gaban al'ummanmu, don amfanin al'umma, ba al'umma wasu can daban 'yan tsirari su za su riƙa amfanarsa ba. Har yau wato idan muka ce mun sami ‘yanci, sai mun dawo ɓangaren tarbiyya da wayewa, ya zama mun tarbiyyantar da 'ya'yanmu akan bin Ƙur'ani da sunna da kuma wato bin abin da magabatanmu suka ce na ƙwarai, da nisantar riƙe taƙalidanci na abin da yake ba gaskiya ba, abin da ya zo daga hannun kafirai. Ƙarshen magana shine, ‘ya'yan uwa, ba za mu sami cikakken ‘yanci ba. Duk shekara za a yi bikin ta kewayo, yau a ce shekara 65 a yi, amma yaya canjin da shi ko babu? To sai mu duba, wallahi sai mun koma zuwa ga Ƙur'ani da sunna ta manzon mu sallallahu alaihi wasallam, sai mun watsar da wannan tsarin na kafirci da siyasa wacce take ta kafirci da tattalin arziki na kafirci wanda aka gina shi akan danniya. To sannan ne za mu ce mun sami ‘yanci. Muna buƙatar addu'a ga ƙasarmu, Allah ya ba mu zaman lafiya, musamman wannan yanki namu na arewacin Najeriya, wanda tuni wannan wato abin da aka zo aka yi kwamacala, abin da ake cewa haɗa kudu da arewa, amalgamation, wannan matsala ita ta haifar mana da matsala. Mu mun sami haske ta hanyar masu shigo mana suka kawo mana addinin musulunci, su kuma can ta ruwa suka shigo masu, masu me wato gajeren wando suka kawo masu addinin su. To aka zo aka gwama mu, da an bar su ƙasar su daban, tamu daban, da mun zauna lafiya. Wannan haɗin gambiza da aka yi duk shi ya jawo mana abin da ya jawo mana ƙasar nan, aka kashe mana magabatanmu, aka yi ta abin da ake har yau ƙasar a haka take. To shi yasa muna buƙatar addu'a. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka sa matasanmu su gane yau halin da ƙasar take cike da gobe ina za su tsinci kansu. Mu dawo mu zama mu so ƙasarmu, mu so yankinmu, mu tsaya sana'a, kar mu raina, mu nemi na kanmu, mu gina al'ummarmu, mu so junanmu, mu daina ma juna ƙeta, mu daina ma juna ganin ƙyashi, mu haɗu akan siyasar mu ta zama abu ƙwaya ɗaya, manufanmu ɗaya, addininmu ɗaya, to za mu sami ci gaba. In ba haka ba, wallahi muna zama abin tausayi. Gobenmu ba za ta yi kyau ba. Sai mun dawo mun gyara wannan. A irin wannan bukukuwa shi ya kamata a gaya ma matasa, a gaya ma al'umma. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadak al-muwahhidin. Allahumma ij'al biladana istiqlalan haqiqiyan bil islam wa aslih qadatana wa ulama'ana wa barik fi tharawatina ya rabbal alamin. اللهم اجعلنا من أهل الحق والاستقامة ونجنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن، واهدنا صراطك المستقيم، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.